Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 6 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Tani ce ita da Sufurera su biyar kamar kullum. Tani ta ce, "Kai, ku zo mu yi wake kafin dare yayi mu je dandali, kun san gobe ne wasan samari da 'yan mata." Tashi suka yi a tare suka ce, "I wallahi mu yi." Jerawa aka yi, Furera ta fara waƙa. Wake-waken suka yi ta yi, in wannan ta fito ta ya kai mata amshi, sai wannan ma ta fito. Mai gari ne ya fito yana sufa faɗa kamar zai ari baki. Bakin ƙofar ɗakin Iyatu ya zo yana faɗin, "Ke Iyatu, maza ki fito ki tafi gidanku. To ba manta ne ba da dukan da kuka min ke da Ladiyo. Kowacce ta bar min gidana. Wato dan kun raina min hankali har taron dangi kuka yi min kamar wani mara gata. Yanzu ba dan su Tani ba da sai kun kashe ni za ku bar ni. To maza ku fito." Fitowa suka yi a tare, kowace kanta a ƙasa, kuɗi suka shiga ba mai gari, amma ya furta ai ya sa kullun rashin mutunci, bai san haƙuri ba. Haka suka hakura duk suka fito. Iya tana zuwa saitin mai gari sai ta janyo rawaninsa za ta faɗan mai da shi, ja yayi shi ma. Mai gari ya ce, "Ke dama baki da ɗa mara mutunci, sai na sake ki tukunna za ki huta." Ya ta ce, "Ka jima baka sake min ba, aikin banza." Fita suka yi, kowace ta nufi gidansu ranta ba daɗi. Mai gari ya kulle ɗakunan sa, ya ɗauke makullin ya sa aljihunsa. Fita yana faɗin, "Mutanen banza, ku je gidanku ku ji idan zaman gida yana da daɗi. Dan kun tsufa ba shi zai hana ni na sake ku baki ɗaya ba." Liman ya samu da Galadima suna zaune zaman jiran shi. Zama ya ko gaisuwar da suke mishi bai amsa ba. Liman ya ce, "Wai mai gari, lafiya kake wannan faɗa haka? Na ga su Iyace sun fita. Ko baka san fitar su ba ne?" Tsaki mai gari ya ce, "Wa ya faɗa maka ban san fitar su ba? To ni na kore su, na ce su bar min gidana. Ka gane? Yanzu su je su yi shekara guda a gidansu su ji yanda ake ji. Ha kawai ina ji ina gani za su kashe ni." Liman ne ya salati. Ya ce, "Mai gari, wannan wani irin hukunci ne haka? Haba dan Allah, gaskiya ka yi haƙuri. Yanzu tun kuna yara ba su yi yaji ba sai yanzu da girma ya zo muku ka ce wai su tafi gidansu. Ka yi haƙuri ka da su, wannan ba dalili ba ne da za ka kore su." Mai gari ya ce, "Alkur'an ba zan maido su ba sai sun zauna a can." Liman ya ta fama, amma mai gari ya ce bai san maganar ba, dole suka bar mishi gida. Haka suka haƙura suka kale mai gari. Tani da Manu suna bacci, cikin bacci ta mummunan mafarki akan Manu. Wannan dogon abin ne da yake zuwa musu da yaddara ƙofar gida ta gani, da kuma wasu biyu masu baƙaƙen kaya. So suke su ɗauke su, shi kuma dogon ya hana su, sai faɗa suke a tsakaninsu. Wasu biyun ne suka fito daga cikin ƙasa, fuskar su babu kyan gani. Ihu Tani ta yi ta ce, "Wayyo Manu, ka riƙe ni, kar ka bari su ɗauke mu." Shi ma Manu tsoro ne ya kama shi ganin wannan abun tsoron. Da sauri ya ce, "Tani, mu yi ta karatu. Mai gari ya ce idan mun ji tsoro mu yi karatu." Da ƙarfi suka rinka karanta Ayatul Kursi, suna gama suka soma karanta Suratul Yasin. Ihu suka soma suna toyewa, sai cewa suke, "Ku yi mana rai, kar ku kashe mu. Mu ma turo mu aka yi." Tani ce ta ce, "Ka ji munafukai Manu, mu dage da karatun." Da ƙarfi suka ci gaba da karatun. Wani gigitaccen ƙara suka saka tukunna suka ƙone kamar ba wanda ya taɓa bayyana a wajen. Wani ya kalli dogon mutumin ya ce, "Don Allah ina muke, kuma me yasa wannan mummunan suke so su ɗauke mu?" Juyawa ya fuskar shi a rufe, fararen idanuwan shi kaɗai ake gani. Ya ce, "Kar ku damu, insha Allahu zan taimake ku. Wasu ne suke son raba ku, amma ina tare da ku har ku yi hankali. Ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun yi hankali. Yanzu haka bibiyar rayuwar ku ake, amma komi rintsi, komi wahala, komi ruwa da iska, kada ku kuskura a raba muku wajen kwana. Idan kuwa kuka bari aka raba muku wajen kwana, to maƙiyanku za su yi nasara a kanku. Na haka ku kiyaye a ko da yaushe. Ku yara ne, ba za ku gane ma'anar magana ta ba." Ma'anna ya ce, "To bawan Allah, sunanka kuma waye yake bibiyar mu? Ni dai a iya sani na ba mu da wanda muka takurawa har da zai sa ana tsorata mu." Murmushi ya ce, "Ni sunana Muhammad Ibn Abdullah, ni ba irin ku ba ne. Wanda suke bibiyar rayuwar ku kashi biyu ne, kuma duk suna nan kuna Kuna jin su da ganin su, amma ba zan faɗa muku ba. Ku dai ku ki addu'a kuma kar ku saki a raba muku wajen kwana. Tani ce ta rungume man tana kuka ta ce, mun gode Muhammad bawan Allah. Yanzu ka taimaka ka faɗa mana wanda yake bin mu, kaga sai mu faɗa mai gari ya ba mu magani. Muhammad ne ya juya musu baya ya ce, sai wani lokacin, daga yau kun daina gani na a ƙofar gidanku. Dama din na taimake ku akan wannan ranar ne nake bin ku. To yanzu Allah ya kuɓutar da ku, sai an jima. Kamar kiftawa da bismillah suka ga ya ɓace. Tani ce ta saki ihu tana ƙara rungume Manu. Firgigit ta farka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A da mummunan mafarki ta ce, to wannan mutumin me yake nufi da ana bibiyar mu? To alƙur'an ko ma waye idan na kama sai na mishi dakan sakwara irin ta gidan maman ɗan Yarabawa. Kallon Mani ce da yake bacci ta tashe ta faɗa masa abin da ta gani a mafarkinta. Mani ya ce, to ni ma haka na gani, kin ga sai muke addu'a sosai kar a raba mu. Ni dai ban san me yake nufi da maganar shi ba. Ya ce wai idan muka hankali za mu gani. To wai mu da ba mu da hankali ne? Dariya ta ne ta ce, ka rabu da shi, gida ma ƙarya ce yake mana. Da yake ba hankali gare su ba, nan suka bar maganar suka fita yawon rashin jin su. Gari dai ya ɗauka cewa mai gari ya saki matan shi Iyatu da Ladiyo. Wannan abu na damun liman, ganin duk inda ya zauna sai an mishi gulmar magana. Yau da ya sami mai gari da zancen. Gyara zaman sa ya ce, mai gari, ina roƙon wata alfarma a gare ka. Allah ya sa za ka amince. Mai gari ya ce, to ina jin ka. Ka yi ta, in dai bata fi ƙarfi na ba zan maka maganin ta. Liman ne ya ce, ina so ka yi haƙuri su Iyatu su da gida. Zaman gidan nasu ya isa haka. Ka san yanzu kowace ba iyaye gare ta a raye ba. To yanzu suna gidan 'yan uwansu ne, dan Allah ka maida su ɗakunan su. Yanzu haka duk inda ka je a gari maganar ake yi, ana maka dariya. Mai gari ne ya buɗe ƙofar hanci yana shakar iska, sai goge bakinsa yake da asuwakinsa. Kallon mai gari ya ce, liman, ka rabu da su, kwanakin da na ɗiban musu bai ƙare ba. Liman ya ce, a'a, ka yi haƙuri su dawo. Amma mai gari ya ce shi fa ba zai dawo da su Iyatu ba sai sun gama kwanakinsu. Haka liman ya haƙura ya bar maganar ba da ran shi yana so ba. Su Tani ne suke tafiya, sun tafi shan mangwaro. Sun ɗebo mangwaron suna sha suna zuba surutu. Furera ta ce, wai dama garinmu haka yake da kaloli? Tani ce ta ce, kamar ya, wace irin tambaya ce wannan? Furera ta ce, na ga wannan gefen ya zama kore, gefe ɗaya kuma ya zama bulu. Can gabanmu kuma yana zama fari da baƙi. Dariya Mani ya ce, Alkur'an Furera santi take yi. Dama fa an ce duk wanda yake shan rake ko mangwaro mai zaƙi to haka yake zubar da magana. Ni Allah ya so ni ma har na gama sha ban yi magana ba. Goga ya ce, to ai wannan Furerar dama ta kusa zarewa, sani ne ba ku yi ba. Ita fa idan tana shan rake ko mangwaro haka take zaro magana kamar wata mahaukaciya. Furera da ta lumshe ido, daɗin mangwaro na kai mata har kwakwalwarta. Ta ce, kun gani fa, abin da na gani ne nake faɗa muku. To amma tun da ba ku yarda ba shikenan. Zama suka yi a wata bishiya suna huta, ai ko sai ga Uwani da Ma'u sun zo wajen su. Tani ta ce, ku kuma lafiya kuka wani tsaya mana aka kamar mun ci muku bashi? Uwan ce ta murmushi ta ce, kin ga malama, ba da ke nake son magana ba, da masoyina nake son magana. Dariya Tani da Furera suka yi, ta ce, aikin banza, ai ga ki gashi, sai ki mashi maganan magani ko zai saurare ki. Wanda take ji kamar ta shaƙe Tani ta mutu ce, ke da Allah can banza, kar ki sake yin magana a wajen nan. Ma'u ganin Tani ta kyala Uwani sa ta ji tsoro, ta san rashin mutunci irin na Tani. Ta ce, kin ga Uwani, ki zo mu tafi gaskiya. Uwani ta ce, ba inda zan je sai na yi magana da Manu. Ma'u ta ce, to shikenan, ni dai na koma gefe. Tani ta ce, malama, ki fice mana a nan ko yanzu ne miki duka. Bar ganin ki katuwa, yanzu zan yi ƙasa ƙasa da ke a nan. Mani ya ce, Tani, rabu da ita, ai ba kula ta zan yi ba, ni ba na son ganin ta ma. Sai wani bi na take yi kamar rigar haihuwata. Shiru ta yi ta ci gaba da tarafken da take da 'ya'yan aduwa. Bata ankara ba ta ji wani ta wanke ta da mari mai zafi. Ai kuwa ta miƙe tsaye ta kalli ta da matuƙar mamaki akan fuskarta. Ta ce, me na miki kika mare ni? Uwan ta ce, ki fita daga harkar Manu. Kar ki ga kuna gari ɗaya ki ce za ki raina ni. Bakin ciki ne ya kawo Manu, ai kuwa ya miƙe da hanzari shi ma ya wanka Uwani mari guda biyu lafiyayyu. Ya ce, ki har kin isa ki marar min Tani a gabana na ƙyale ki? Waye ubanki a ƙauyen nan da kike takama da shi? Kin san wace ce ita kuwa?
Da yake ita ma faɗaciya ce, ta janyo kwalar Mani za ta dake shi. Ai kuwa Tani ta ɗauki sandarsu da suke yawo da ita ta kwaɗa Uwani a baya. Ihu Uwani ta sa tana jiwa ta ga waye ya buga mata sandar. Ganin Tani ce ta jiyo kanta, ai kuwa suka yi mata taron dangi, suka yi mata dukan tsiya, sai da suka fasa mata baki, bayan ta shi ma sun ji mata ciwo. Ihu take, su kuma sai dukanta suke yi. Sai da suka yi mata duka san ransu tukunna suka bar ta. Tani ta ce, Sa'ar ki ce ni da zaki ɗaga hannu ki mare ni? To goma idan kika gani ki mare ni, zaki ga abin da zan yi. Da ƙyar uwan ta tashi, goshinta na zubar da jini, suka tafi gida. Ma'u dai shiru ta yi don kar a haɗa da ita. Su masu Tani tashi suka yi suka koma gida. Sai Iyatu kuwa zama ya miƙe a gida. Ladiyo duk ta damu, kullum tana gidan su Iyatu suna tare saboda sabon da suka yi. Ita kuwa Iyatu ko a jikinta, cewa ta ma ya bata takardarta. Ai ba mijin aure za ta rasa ba idan ya sake ta. Ana Suleiman sun sha dariya inda mai gari ya tsaye wa 'yan dambe. Ya naɗe hannun shi da rawanin sai ya ce Iyatu su fidda raini. Idan ta kada shi to zai bata takardarta. Ita ma cire mayafinta ce ta ja da baya tana miƙa hannu gaba irin da 'yan dambe idan za a buga. Liman da Galadima da suka ga tashin hankalin ba mai karewa ba ne, sama suka yi da mai gari suka ɗauke shi daga bakin ƙofar gidan. Iyatu ce ta ce, ɗan rainin hankali, ni za ka raina hankali kana wulaƙanta ni a gaban mutane? Ni ba Ladiyo ba ce, idan ka takura ni sai na lallasa ka kamar gayan fura a turmi. Wani har a nuna min dambe, filin wasa ne kawai ban shiga ba. Haka dai ta masifar da ta gaji tukunna ta dawo gida. Ladiyo da ta ji labari ta zo ta rinka yi wa Iyatu fada, ta ce mata akan me za ta je su yi fada da mai gari. Su da suke so a sasanta su da gida, amma sai ta bige da fada. Iyaye ta ce ke ni fa kar ta san karce ni da mai gari, dan haka dole ma ya maida mu. Haka suka yi ta hira su, Ladiyo na lallaba Iyatu, sai wajen la'asar tukunna ta dawo gida. Liman da kanshi ya ɗauki waya kiran babanta ne ya faɗa mishi komai. Cikin damuwa Daji ya ce, kash, wallahi mai gari da Iyatu sai a da dan Allah yanzu ko kunya ma ba su ji ba da suke wannan damban. Shi yasa ai su Tani suka yi gadon su. Liman ya ce, gaskiya dai muna ganin abubuwa, kawai yanzu gobe ka zo sai ka maido su, na san in kai ka faɗi magana to ba zai tsallake ba. Dadi ya ce, insha Allah baba zan zo, dama gobe zan je ɗauko su Tani, za su zo mana hutu, to kaga sai in je ga baki ɗaya tare da yawo za mu je. Liman ya ce, yau yaron kirki, Allah ya muku albarka, ka gaishe min da Rahama. Murmushi Daɗi ya ce, to baba muna godiya, insha Allah zan faɗa mata. Liman ya ce shikenan. Yau Tani ce za ta yi girki, tun da la'asar ta banka tukunyar tuwo wuta, sai murna take, yau ita za ta yi girki a gidansu. Mani ne yake gyara wuta, ita kuma Furera tana tankaɗen garin masara fara. Buntalo kuma 'yar wanke-wanke idan an ɓata kwanuka, Goga kuma ɗan share gida, kowa da aikinsa. Suna aiki ana hira sai murna suke, yau dai za a yi girki, ba kowa a gidan sai mai gari. Mai gari na gefe yana saka musu albarka, sai cewa yake, yaran kirki, yau zan ci girkin ku. Tani kam ita ce uwa, sai wani iya yi take, ita ga ta shugaba a gida. Ruwan tuwon na tafasa, Tani ta ɗauko ɗan gari kaɗan ta zuba mishi ruwa ta juya tukun. Ta rage ruwan tukunya a wata ƙaramar tukunyar. Kaɗan ta bari tukunna ta zuba garin da ta zuba wa ruwa. Juyawa ta ta rufe ta koma gefe. Kamar minti 3 ta ɗauko garin ta afka a cikin tukunya, ta saka muciya ta soma tukawa. Buntalo ta haɗa wata wutar ta ɗora miya. Tuwon ya yi guda-guda na gari saboda ƙarfin Tani bai kai ta iya tukawa ba. Haka dai ta ringa tukawa, in ta gaji ta ba Mani shi ma ya yi. In ya gaji sai ya ba Furera. Mai gari da ya ga sun kasa karewa sai ya cire babbar rigar shi da rawanin sa ya ajiye gefe. Amsan muciyar ya soma tuka yana faɗin, haka ake yi, ba waje ɗaya ake juyawa ba. Haka aka yi ta kama kama su ne har wajen magariba ba su gama tuƙin tuwo ba, sai gumi suke haɗawa. Goga kuma yana ƙara iza wuta. Buntalo ta miya ta gama, jin ana kiran sallah sai aka ce an gama tuƙin tuwon. Mai gari ya ja su Manu suka tafi masallaci. Tuwon ta kwashe, ita ma ta tafi yin sallah. Bayan sallar isha'i aka zubo abinci. Loma farko da mai gari ya kai ya tauna ya ji gari a bakinsa. Ko narkewa bai gama yi ba, zubarwa ya ɗauko wata lomar ya ji ɗaci. Hakura ya haɗiye yana riƙe wuya. Su kansu Tani ba ruwan cin kayan suke. Tuwon sai ƙaurin wuta yake yi, miyar sai shegen gishiri da magi. Amma saboda tsoro haka suke cin kayansu, saboda Tani ta tsare kowa ta ce sai kowa ya cinye.
Duk wanda aka zuba mishi. Haka suke ci suna zara idanuwa saboda gishiri rau har kama baki yake. Suna gama mai gari ya kwasa a guje shige ban ɗaki ya rinka mayar da abin da ya ci. Idan da ya gama ya fito, duk cikinsa ya hargitse sai tusa yake saki. Sai da ya amayar tukunna ya gama ya wanke bakinsa ya fito yana numfarfashi. Su ma bayan sun gama aka wanke kwanuka, kowa sai da ya amayar da tuwon da ya ci, amma banda Tani da Manu. Suna gama suka tafi yawo dandali. Washe gari sai ga su Daɗi sun zo. Bayan an gaggaisa, Daɗi ya ce, "Dan Allah mai gari, ka dawo da su gida. Ba ma jin daɗin gidan nan ba kowa, kaga yaran nan ba za su iya abinci da kansu ba." Mai gari ne ya ce, "Alkur'an yaran nan baka da hankali, wannan mugayen zan maido? Ai ko za su dasi sun yi shekara a gidansu." Daɗi ne ya murmushi ya ce, "Haba mai gari, haƙuri za ka yi ka dawo da su." Tani ce ta sa kuka ta ce, "Ni dai mai gari ka damar nasiya to, ba ma jin daɗin zaman mu kaɗai." Ya ta tsalle ta dire ta ce, "Kai ɗin banza, har ka isa ka wulaƙanta mu? To ka sake mu ka gani mana, ko yanzu sai mun samu mijin aure wanda ya fi ka komai." Mai gari ne ya taso daga zaman da ya ce, "Ni kika yi zaga? Yau in ban kakkarya ki, ki ce ba suna na Usman ba, Usman ne ya haife ni ba, ko kuma ki ce ba suna na Ibrahim ba." Iya ta ce ita ma ta taya ta ce, "Idan baka karya ni ba, baka ci sunanka Ibrahim ba. Aikin banza, mu zaka wulaƙanta a gaban jama'a ana baka haƙuri ka raina mana hankali? Ai ka san da farin sani, kai kanka ka san auren dole aka yi min da kai, in ba kaddara me zan yi da kai? Amma saboda jaraba irin taka sai da ka sa baba ya raba ni da saurayi na Garba, ya haɗa ni da kai da wani tsayin ka kamar me." Ta faɗa tana matsowa kusa da shi. Mai gari ne ya ce, "Ni kike faɗa magana? To wallahi ba dan su Sa'idu ba yau da sai kin ga yadda ake yin Chinese irin na 'yan China." Daɗi ne ya danna dariya shi ya ce, "Ya ba mai gari, ku yi haƙuri mana. Mun fa sasanta muka zo, ba ta da fitina ba. Na Allah iya ta ku yi haƙuri, kin ji? Kin ga mu ba za mu ji daɗi ba idan kuna irin wannan. Yanzu ku zauna sai a yi magana ta fahimta." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Ka yi ta.